Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, ya al'amura? To, da farko sunana Nura Abdullahi, inda zan gabatar muku da shirin Crypto News Hausa na yau. Kuma kamar yadda muka saba, kafin mu fara shirin muna da buƙatar mai kallo ya mana like, ya subscribe, ya sharing, ya danna mana ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. To, da farko za mu fara da jaridar Coin Telegraph, inda suka kawo labarin cewa wato dalilai uku da suka sanya Bitcoins ya faɗi ƙasa da dala 30,000, inda kuma yake ta fafutukar haura dala 30,000 ɗin, wadda bisa ga al'ada kusan wato kasuwar ba ta cika tashi ko kuma ta faɗi ba sai da wani dalili. Wadda kusan dalilai na faɗuwan shi dai Bitcoins na wannan lokacin, akwai wasu dalilai uku wadda aka bayyana, wadda kusan na daga cikin dalilan na farko shine irin short time holders, irin short time investors wadda za su shigo na ɗan wani lokaci, wadda kusan su ne suka jajjanye kuɗinsu. Hakan ya jawo Bitcoins ɗin ya ɗan samu turjiya a farashi ɗin. Sai kuma dalili na biyu, wato yanayi na miners, wato masu mining na Bitcoins, kusan sakamakon gabatowar halving sun saida wani portion daga cikin wato reward ɗin da suka samu na mining ɗin, sakamakon ɗan motsawan farashi da Bitcoins ya yi a ɗan wato wannan ɗan rububi na nasarar da Ripple ya samu. Sai kuma dalili na uku, wato akwai yanayin low volatility a cikin kasuwan, wato yanayin rashin ƙarfin kasuwar, wadda sakamakon ana ɗan jiran labari na irin wato magana na spot, wato spot ETF na Bitcoins, wadda kusan dai waɗannan su ne dalilai guda uku da suka sanya Bitcoins ɗin ya faɗi ƙasa da dala 30,000 ɗin. Sai kuma nan inda Coin Telegraph suka kawo labarin cewa wato kusan fa yanzu wannan hukumar ta SEC ta ƙara karɓan wato spot ETF a wato spot Bitcoins ETF, wato na wannan kamfanin mai suna Valkyrie, wadda kusan shine na biyu bayan kamfanin nan na BlackRock. Yanzu su ma wato an karɓi application nasu, wadda su ma sai yanzu aka karɓi application ɗin, wadda ana hoping cewa wannan hukumar za ta amince da wato za ta sahale Bitcoins a wato a matsayin wato ETF. Sai kuma nan inda Coin Telegraph suka kawo labarin cewa wato shareholders na wannan kamfanin na Marathon, wato wannan kamfanin na mining na Bitcoins da ke ƙasar America, wato masu hannun jari na kamfanin sun kai ƙaran CEO da kuma wasu manya na kamfanin, inda suka yi ikirarin cewa ko kuma suka zargi shi CEO na kamfanin da manyan kamfanin cewa suna amfani da kuɗin kamfanin suna azurta kansu, kuma wato irin suna wato watsar da kuɗin kamfani ba tare da wato irin suna watsar da kuɗaɗen kamfani ba ta hanya mai kyau ba, irin dai kusan suna yin abin da suke so da kuɗin na kamfanin, wadda sakamakon haka ne su waɗannan masu hannun jari a kamfanin suka yi ƙaran shi CEO nan da kuma wato masu manya daga cikin kamfanin. Sai kuma nan inda Coin Telegraph suka daɗa kawo labarin cewa wato wannan exchange ɗin ta Turkey mai suna Thodex, wato an ɗaura CEO ta mai suna Faruk a prison, sakamakon wato an nemi ya kawo cewa ya kawo tax document, wadda ya gagara kawo tax document, wato document na biyan haraji, wadda sakamakon haka aka ɗaure shi a prison ɗin. Sai kuma nan inda Coin Telegraph suka daɗa kawo labarin cewa dai wato a cikin wani wato yanayin wato tsokaci da ciyaman na wannan hukumar ta SEC yake, wato Gary Gensler, a kan hukuncin nan da aka yanke na Ripple, ya yi suggesting cewa hukumar nan ta SEC ba ta gamsu da hukuncin da aka yanke na Ripple a kan wato ɓangaren da ya shafi masu saka hannun jari ba, wato ɓangaren investors, wanda amma kusan wato ɓangaren hukunci da aka yanke na maganan cewa Ripple security ne ko ba Ba, wannan ya amince, illa na ɓangaren masu saka hannun jari kusan yana ganin hukumar bata amince da wannan hukuncin ba, wadda wannan dai ƙoƙari yake na kwan gaba kwan baya kawai a cikin lamarin. Sai kuma nan inda CoinDesk suka kawo labarin cewa wato wannan Moon token na wannan Reddit wato fa ya samu nasara, ya ba da riba da kusan 170 sakamakon listing nashi da aka yi a wasu manyan exchange, wadda exchange ɗin kamar su wato akwai DEX da wato decentralized exchange irin su SushiSwap, akwai kuma centralized exchange irin su MEXC da Gate.io, wadda sakamakon haka kusan wannan shine karan shi na farko na shiga exchanger. Sakamakon haka wannan coins ɗin ya motsa, ya ba da riba, ya tashi yadda ya kamata. Sai kuma nan inda Decrypt Media suka kawo labarin cewa wato Bitcoins ya faɗi ƙasa da dala 30,000, sai dai amma kusan sauran altcoins sun ɗan motsa yadda ya kamata, wadda Ripple da wannan coins ɗin mai suna Link, kusan shi ma Link sakamakon wani dalili ne ya sa ya motsa, wadda native token ne na Chainlink, wadda sakamakon wani launching na wani gagarumin al'amari da suka yi, kusan hakan ya sanya coins ɗin shi ma ya motsa ɗin. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wato wani ɗan majalisa na ƙasar Amurka mai suna Ritchie Torres ya tura wani saƙo zuwa ciyaman na hukumar SEC, wato Gary Gensler, inda a cikin wato letan ya nemi cewa ya kamata ya nemi cewa wato wannan wato hukumar SEC ta dakatar da hare-haren da take kaiwa harkan cryptocurrency, inda yake ganin cewa kusan wato wannan kawai hare-hare ne suke ƙoƙari na murƙushe harkan cryptocurrency, wato su dakatar bayan nasarar da Ripple ya samu, wadda kusan dama na sha faɗa a baya cewa wato hukumar nan ta SEC tana yin ƙoƙari wajen regulation na harkan cryptocurrency, illa takan sa ita ma nata son zuciya a cikin regulation ɗin, wadda wannan shine wato bayanin da ya bayyana a Twitter handle nashi shi ɗan majalisan, wadda ga nan letan da ya rubuta zuwa shi ciyaman na wannan hukumar. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa wato kotu ta umarci wannan hukumar ta SEC da Ripple cewa su zaɓi wasu kwanaki guda uku masu dacewa da juna don ƙoƙari na shirya taron sulhu nasu, wadda kotu yanzu wato ta umarci su waɗannan wato hukumar da kuma su kamfanin na Ripple cewa kawai su zauna wato su sulhunta da juna. Wato yanzu an koma teburin sulhu kuma an bar teburin shari'a, duk da dai kusan alƙalin ya riga da ya bayyana cewa Ripple ba security ba ne, wannan an riga an yanke, illa kawai a zauna a yi sulhu a tsakaninsu, wadda ake ganin sulhun tsakaninsu a wannan lokacin zai zama abu ne mai kyau sosai sosai. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa akwai yiwuwar fa investors na Ripple su ƙara samun wani riba yadda ya kamata. Wato ana ganin idan har aka cimma wannan yarjejeniyar da kotu, wato wannan sulhu da kotu ta umarta a yi, akwai yiwuwar coins Ripple ya ƙara motsawa ya kai wani mataki. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa wato CEO na wannan kamfanin na ARK Investment mai suna Cathie Wood ta fito ta yi hasashen cewa akwai yiwuwar Bitcoins ya iya taɓa dala miliyan 1.500, wadda wannan hasashe ne ta ke yi, wadda kusan kafin ita akwai wadda suka yi irin hasashen nan. Sai kuma nan inda Alex kusan ya ɗan yi ƙarin haske a kai, wadda ita hasashenta cewa kowane Bitcoins ɗaya zai iya kaiwa wato 1.5 million dala, wato dala miliyan 1.500, sakamakon wasu al'amura da ta yi hange da su da irin hasashen da take wa kasuwar. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa wato whales fa sun siya kuma sun siyar da Shiba Inu wadda ya kai 26.6 billion, wato biliyan 26.6 na Shiba Inu a cikin wannan exchange ɗin ta Binance, wadda hakan ya sa Coins ɗin nan na Shiba Inu ya faɗi zuwa wato na 19 a wato muƙami. Sai kuma nan inda Yuri ya ɗan yi ƙarin haske a kai, wadda duka wannan a kan Binance kusan wato 30 billion na Shiba Inu suka siya kuma suka saida. Wadda dama haka ɗabi'an su whales suke, kusan ba sa zama a waje ɗaya, ba su da amana. Sai kuma nan inda U Today suka kawo labarin cewa wato wani report da Into the Block suka kawo, kusan 13% na supply na Litecoin kusan shekara kusan 5 ba a motsa shi ba. Wadda hakan me yake nufi? Kuma ga gabatowar wato halving ya gabato, wadda duka wannan ake ganin zai iya zama wato babban muhimmin abu da zai taimaka wajen taka rawar gani na wannan coins ɗin, wadda kuma hakan yake nuna cewa lalle akwai wato long time holders a wannan coins ɗin, wadda suke jure suka yi holding na wannan coins ɗin. Wadda ga na report na Into the Block, wadda kusan ba iya shi kaɗai ba, kusan wato daga cikin wato blockchain wadda kusan ake da kusan supply wadda ba a motsa shi, Bitcoin kusan yana da 29% supply. Sai kuma nan inda Dogecoin yake da 17, shine na biyu, sai Litecoin na uku. Wadda kusan Bitcoin a jiya a report da aka kawo, kusan 29% ɗin nan da ba a motsa shi tsawon shekara 5, kusan an sa shi daga cikin lissafin wato coins inda kawai aka rasa su, wadda na Doge 17% kawai holding ne ake yi, an samu holders ne, kamar yadda shi ma Litecoin ya samu holders jajirtattu. To, a nan muka kawo ƙarshen shirin. Muna da buƙatar mai kallo ya mana like, ya subscribe, ya share, ya danna ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. Na gode, a huta lafiya.